Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 31 ga watan 12 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, yau ma kuma muna cikin shirin nan mai taken Na Nesa Albishirinku. Shiri ne da ya karkata ga al'umma da suke nesa suke tambayoyi dangane da addinin Musulunci. Ya sa muka ce to bari mu shiri kowane abu mai alaƙa da addinin Musulunci mai magana a kansa. Mun yi zango na ɗaya har zuwa kashi na 10, yanzu kuma muna cikin zango na biyu. A zango na biyun yau muna kashi na huɗu. Don haka za mu yi magana akan faɗi na addinin Musulunci. Addinin Musulunci ba ƙuntataccen addini ba ne. Duk abin da Allah ya baka umarni ko kuma ya hane ka, to in abu ya ƙi yiwuwa Allah na ba da mafita. Nan Allah yana magana ne akan wanda yana da matashi, sai ya zo ya ce mata da in kula ki gare in kula mahaihiyata, shine da in ƙara mu'amala aure da ke gare in yi da mahaihiyata. To a ƙa'ida auren ne ya haramta sai in an yi kafara. Ko kuma mutum haka kawai ya yi wata magana ya ce ni ba zan yi kaza ba, ya rantse ya ce ba zai yi wannan abun ba. To tunda ya riga ya rantse ya ce ba zai yi ba, sai wani dalili ya kama ya ga yin abun nan kuma alkhairi ne. To maimakon Allah ya hana ka yin abun kwata-kwata, sai ya baka wata kafara ita ma ya ce in ka yi ta kana iya koma ka yi wancan abun da ka rantse, baka da laifi. Faɗi ne irin na addinin Musulunci. To bari mu fara da wanda ya zihari yana da matarsa ya ce da ya sadu da ita gare ya sadu da mahaifiyar shi. Sai Allah ce wallazina yazharuna.
والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Allah ya ce duk mutumin da ya yi wa matarsa irin wannan kalma, in yana so ya dawo wurinta su yi mu'amala aure, to dole sai ya yanta baiwa. To saboda faɗi na addinin Musulunci ya san wani lokacin zai iya yiwa ya zama ba baiwai, kamar yanzu. Sadda ake magana akwai baiwai, to amma yanzu babu baiwai. Sai Allah ya ce to in babu baiwan nan, zalikum tu'azuna bi wallahi.
ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn.
ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
To faman lam yajid, wanda bai samu baiwai ba fa, bai da ita. To fasiyamu shahrayn, sai ya azumin wata 2 mutatabi'aini jere da juna min qabli ayyata masa, kafin su shafi juna shi da wannan matar tashi. To tana iya yiwuwa kuma na farko bai da ikon baiwa, na biyu kuma bai iya yin azumin nan, bai da cikakken lafiya. To fa man lam yastati.
ومن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا.
Wanda bai iya azumin kuma Allah dai bai baka haka ba, sai ya ce to fa id'amu 60 miskinan, ya ciyar da miskini 60 kenan, kowane azumi ɗaya madadin miskini ɗaya. Kadiba faɗi da sauƙi irin na addinin Musulunci. To a batta kuma sai maganar rantsuwa, ka ce ka rantse ba za ka yi kaza ba, a lokacin baka tsammanin za ka yi abun, sai wani dalili ya yi juyi, kaga yin abun nan alkhairi ne, barin shi shine sharri. Sai Allah ce to tunda haka ne, wannan rantsuwar da kai akwai hidda rantsuwa da za ka yi. Fa kaffaratuhu.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Da kyau.
ومن لم يجد فصيام 3 أيام.
Ya isa. Sai Allah ce to wannan mutum da ya yi rantsuwa, fa kafaratuhu, kafara sa id'amu asharati masakina, ya ciyar da miskini guda 10 min awsadi ma tudimuna ahlikum, daga tsaka-tsakin abin da kuke ciyar da iyalanku. Au kiswatuhum, ko kuma ya ma miskini 10 sutura. Au tahriru raqaba, ko kuma ya yanta baiwa. To fa mallam ya ji cikin ukun nan zabi ne, da yanta baiwa da ciyar da miskini 10 da suturtar da miskini 10, duk wanda kai ɗaya cikin ukun nan babu laifi. To sai in ya zama baka iya ɗaya daga cikin ukun nan, to fa siya masalasati ayyam, sannan sai kai azumi 3 a madadin wancan abun da baka yi ba. Kenan sai ka koma ka yi wannan abun da ka yi rantsuwa akan shi, saboda faɗi irin na addinin Musulunci, saboda yalwa addinin Musulunci, dan ka rantse kan abu ba a cewa to komin ya zama alkhairi shikenan baka da iko kan wannan abu.
Shi addinin musulunci babu kunci a cikinsa. Da aka ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ba kunci cikin addini, haka magana take.
Haka take.
Ku saurare mu shiri na gaba ku ji abin da muke ɗauke da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.